Babbar Kotun Shari'ar Musulunci da ke shari'a a Hausawa Filin Hoki a ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Abdullahi Halliru ta yanke wa jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya hukuncin sharar asibitin Murtala na tsawon sati 3, sannan za ta dinga zuwa hukumar Hisba na tsawon watanni 6. Sai kuma kotun ta yanke wa Idris Mai Wushirya da Aminu BBC da Sadiq Sharif hukuncin sharar masallacin Murtala na tsawon sati 3. Kotun ta yanke wa waɗannan bayin Allah hukunci ne bisa zarge-zargen da al'umma suka yi musu, musamman ƙungiyar malamai da kuma ƙungiyar kotuna addinin Musulunci da ke jihar Kano. Jaruma Murja Ibrahim Kunya dai al'umma suna tuhumar ta da yaɗa baɗala da kuma rashin mutunci da zage-zage a kafafen sada zumunta, inda a kwanakin baya ne kuka ji cewa kotun ta tunkuɗe ƙeyar Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan gyaran hali. Jaruma Murja Ibrahim Kunya dai ta haɗu da ƙalubale ne a shafinta na zumunta, inda ta dinga ɗura wani ashariya, inda daga ƙarshe dai hukumar Hisba ta yi awon gaba da ita a yayin da take shirin gudanar da bikin birthday. Sai dai jaruma Ibrahim Kunyar bata samu ta cewa ba, inda dai kuma ta haƙurƙurtar da magoya bayanta kafin aka tunkuɗe ƙeyar tata zuwa gidan gyaran halin. A jiya ne dai 2 ga wata kotun shari'ar Musuluncin ta yanke mata hukunci bayan sati 3 da aka yi ana dambarwa akan shari'ar. Saboda haka mutane suke ganin cewa wannan hukunci da kotu ta yankewa Murja Ibrahim Kunya ya yi daidai da abin da ya kamata a ce an yanke mata, domin kuwa duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Jaruma Murja Ibrahim Kunyan dai a kafafen sada zumunta, musamman shafinta na TikTok, sun kewarta kuma sun ji ba daɗi a yayin da suka samu labarin cewa an kama jarumar. A yanzu dai a halin da ake ciki, kotu ta sallami jarumar, sannan kuma ta yanke mata hukunci da ya daidai da abin da ta aikata. A cikin hukunce-hukuncen, kamar yadda kuka ji, kotun dai ta tabbatar da laifin da jaruma Murja Ibrahim Kunyan take aikatawa, inda nan take mai shari'a Abdullahi Halliru ya ba ta hukunci daidai da abin da ta yi, inda ya tabbatar da cewa za ta share asibitin Murtala na tsawon sati 3 da kuma zuwa hukumar Hisba na tsawon wata 6. Sai dai a ɓangaren abokan da aka kama Murja Ibrahim Kunya da ita, Aminu BBC da Idris Mai Wushirya da kuma mawaƙi Sadiq Sharif, kotun ta yanke musu hukuncin share masallacin Murtala na tsawon watanni 3, inda su dai waɗannan jarumai kotun ta kama su, jami'ai sun kama su ne bayan kama Murja Ibrahim Kunyan da sati guda. Ran da aka dawo da Murja Ibrahim Kunyan ne dai aka kawo su waɗannan jarumai, inda su ma ake tuhumar su da laifuka daban-daban. A ciki an tuhumi shi Idris Mai Wushirya da maganganun da suka saɓa wa harshe da kuma abin da bai dace ba a shafin sada zumunta, inda shi kuma Aminu BBC aka tuhume shi da yin shigar mata har yake bayyanar da gaban mace kamar nonuwa, inda hakan ya yi saɓa wa shari'ar addinin Musulunci. Nan gaba shi ma nan take shi ma kotu ta yi awon gaba da shi. Sai kuma mawaƙi Sadiq Sharif, wanda shi ne waƙar da ake cewa "Taɓa Nan Ka Gani", inda kotu duka ta tattara su ta yi musu hukunci daidai da abin da ya kamata a ce an yanke musu. Saboda haka waɗannan jarumai dai yanzu haka suna nan suna girbar abin da suka shuka. Sai dai kuma bayan sakin Murja Ibrahim Kunyar da kuma shi Idris Mai Wushirya, Idris Mai Wushirya ya bayyana cewa lallai fa ya daina abubuwan da yake yi, saboda haka yana jan kunnen 'yan uwa da abokansa masu irin wannan hali, lallai da su kiyayi aikata ba daidai ba a shafukan sada zumunta, domin hukuma tana nan tana sanya ido a kan lamuransu. Don haka muke fatan Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya kiyaye gaba ya kuma ba da ikon cinye jarabawar da ta hau kansu. Sannan kuma muna kira ga iyaye, ya kamata wajibi ne su zuba ido akan al'amuran 'ya'yansu na yau da gobe. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari da ɗumi sa.